سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin Musulunci cikin darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci da ke ƙofar gidan Sarkin Ƙofa, Allah ya ji kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. Kuma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna thawaba wa jannibna al-ahqab. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin Suratul An'am. Sati da ya wuce karatunmu ya yada zango ƙarshen aya ta 135. Yau Juma'a, ƙirgan watan Musulunci 13 ga watan Zulƙada, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Za mu yi matashiya da farkon aya ta 136, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا قالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركاء، فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله، وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم، ساء ما يحكمون.
To bayan Ubangiji Subhanahu wataala ya yi mana bayani akan tashin kiyama tana tahowa, kuma su kafirai ba za su buwayi Allah ba. Kuma Allah ya ce ko Allah ya ce ma manzo Allah ya faɗa, kowa ya aiki gwargwadon daman da ya samu. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'aikaci ne daga fadan Allah, amma dai da sannu za a ga wane ne zai dace da aƙiban gida. To shine sai Allah Subhanahu wataala ya goya da bayani akan wauta da sakarci na kafirai.
Allah ya ce wa ja'alu lillahi mimma zara'a min al-harthi wal an'ami nasiban. Allah ya ce sun sanya ma Allah rabo cikin abin da Allah ya halitta na hatsi da dabbobi. Sai suka raba, sai suka ba Allah nashi, suka kuma ba gumaka nasu. Faƙalu, sai suna cewa hadha lillahi bi za'amihim, wannan kasan hatsin to na Allah ne, wannan na Allah ne, wannan dabbobin na Allah ne, amma da ruwaitawansu da ƙaryansu. Wa hadha li shuraka'ina, wannan kuma na gumakanmu ne. Ai gunki ba abin da zai yi da hatsi, ba abin da zai yi da nama. A'a, nawa ne ne na masu gadin gumakan ne. Sai a fake da gunkin, sai a ce to wannan kuma na gunki ne, alhali na wanda suke gewaye da shi ne. Kuma ku lura da kyau ku gani mana, yanzu ki je Sakkwata Hubbaran Shehu, kin je ziyara ne na kabari, ko ba haka ba? Amma da kin shiga sai kin ga tafarfara tafarfara, zaure zaure, ga mutane na a zaune, sai su ce a basu, a basu na shehu. Idan aka basu wannan na shehun, ai ba shehun ke amfanuwa da shi ba, su suke amfanuwa da shi. Ilimin gano wannan da kyau. Shi yasa su ma sai suka ce wannan na gumakanmu ne, wannan hatsin na gumakanmu ne, wannan dabbobin na gumakanmu ne, wannan kuma na Allah ne. Allah ya ce fa ma kana li shuraka'ihim, wanda ya zamo na gumakansu, fala yasulli ila Allah, to ba zai je zuwa ga Allah ba. Inda iska zai taso, ba sun raba biyu ba, sun ba Allah sun ba gumaka, to da iska zai taso sai ya ɗibi na Allah sai ya kai zuwa ga gumaka. Ilimin gane ko ya ɗibo na gumakan sai ya kai shi zuwa ga Allah. To shine Allah ya ce ba makan li shuraka'ihim, wanda ya zama na abokan tarayyansu ne, sai iska ta ɗiba sai ta kai kasan Allah, wala yasulli ila Allah, sai su ce a Allah mawadaci ne, a ji a kwato musu. Ilimin gane, a kwato ma gumaka nasu. Wa ma kana lillahi, amma na Allah kuma wanda ya kasance na Allah ne, fa huwa yasulli ila shurakaihim, shi kuma idan ya tafi zuwa ga gumaka sai su ce a wannan yayi daidai. Ilimin gane wannan da kyau. Kun ga araban da aka yi akwai zalunci. Na daidai sun ɗauki halittan Allah sun ba Allah, Allah baya amfanuwa da halitta, ba abin da zai yi da shi. Komai da kika sani, shi Allah abin da yake so kawai ya ije shi a matsayin bauta ne. In kullu man fis samawati wal ard,
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتوا الرحمن عبدا.
illa atir rahman abda. Allah ya ce in kullu man fis samawati wal ard, ai babu wani halittar da ke cikin samai da kasai, illa atir rahman abda, face zai zo ma Allah yana bawa ne. Allah ya ije shi ya bautata mishi ne kawai. Mu ne abin da ke kan ƙasa akwai kayan amfaninmu. Ila mun gane wannan da kyau. A cikin ruwa akwai kayan amfaninmu, a sama akwai kayan amfaninmu, domin da ruwa ya sauka sai mu amfana. Ku kalli kwana 7 da suka wuce yadda ake cikin ɗumi, amma a kwana 2 3 sai Allah ya sako ruwa. Mun amfana ko ba mu amfana ba? Mun amfana. Ilimin gane wannan da kyau. To inda dolancinsa yake, sai suka ɗauki halitta da suka raba ma mutane, suka raba ma halitta, sai suka ba mai halitta. Bayan shi ya ce ana agana shuraka iya an shirk, man amila amalan asharaka bi ma'i gairi taraktuhu wa shirkahu. Ni na wadata da duk wani abu wanda aka yi tarayya da ni. Inda za ki ɗauki abu na Allah ne, ki ɗauki 99.9 ki ba Allah, ɗigo ɗaya da za ki ba halitta, Allah ya ce bai so. Allah bai so. Shi halitta shi ne yake ganin yanzu a haƙƙin shi kina bin miliyan 1, Sai aka kawo miki 950,000, aka ce saura 50,000. Sai ki ji ana cewa gafiya ta tsira da na bakinta. Ai ko haka aka tsaya an yi arziki. To shi Allah ba haka ba ne ba. Sai ya ce taraktuhu wa shirkahu, to na bar masa. To dolancinsu na farko shine halittan Allah da suka tashi sai suka haɗa mai halittan da wanda da abin da aka halitta, ma'ana da mai halittan da abin da aka halitta sai suka haɗa ɗaya. Shi kuma ya ce afaman ya khaliqu
أفمن يخلق كمن لا يخلقه أفلا تذكرون.
afala tadhakkarun. Allah ya ce afaman ya khaliqu kaman la ya khaliqu, zai daidai da wanda ya halitta da wanda aka halitta? Allah ya ce afala tadhakkaruna, ba za ku astu ba. To kun ji abu na farko. Abu na biyu, sai suka raina Allah. Shi na Allah shine tuwanta shi. In na Allah zai shiga cikin na gumaka sai an kwato. Ila mun gane wannan da kyau. Amma inda za a ce na gumaka zai je zuwa ga Allah, shi kuma shi kenan, shi ba za a kwato ba. Ila mun gane, a kasan ba kasan da ba a ɗauke shi da kima ba irin na Allah. Kuma wallahi wannan abin da kuke ganin ta, ita shirka haka take, jirwayi ne, na so take yi. Ko yanzu ku lura mana, haƙƙin Allah sai ga ba a cika damuwa da shi. Kullum nakan ba da misali da kwamacalan Bauchi. Haƙƙin Allah ita ce ba a damu da ita ba, sai ana ƙoƙarin kare haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ila mun gane wannan da kyau. Ana ƙoƙarin kare haƙƙin halitta akan mai halitta. Wannan kuma ba za mu daina misali da shi ba, saboda al'amura sun rikice. Haƙƙin Allah na Allah ne, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wannan na Allah ne. Ila mun gane wannan da kyau. To amma ki kalle yadda aka rikice, ba ta haƙƙin Allah ake yi ba, sai ta haƙƙin manzan Allah. Kuma haƙƙin manzan Allah a lokacin ba a tauye ta ba, tana nan an bar masa. Yanzu da manzan Allah zai dawo, sai ya ce Dr. Idris ga abin da ya faɗa, ya ce bai neman taimakon Shehu Tijjani, bai neman na Abdulkadir, bai neman na Shehu wane, Shehu wane, Shehu wane. Ya ce ba ma ya neman taimakon ka manzan Allah. Shi taimakon da yake nema na waye? Na Allah. Wallahi manzan Allah sai ya bashi credit, domin wannan koyarwar manzan Allah ne. Manzan Allah bai yadda ko na saka a ɗibi haƙƙin Allah a bashi, a abin da yake haƙƙin ma nashi ne, Allah yana da shi, shi yana da shi, amma na Allah ya fi nashi, nashi bai kai na Allah ba. Da sahabbai suka yi irin wannan magana, annabi sai take musu birki. Sahabi ya zo ya ce masha Allah wa shita, in Allah ya so ka so, in Allah ya so ka so. Mashi'a Allah yana da shi, annabi yana da shi. Allah yana da shi, mashi'a Allah yana da shi, annabi yana da shi. Amma mashi'ar Allah da na annabi iri ɗaya ne? Laisa kamithlihi.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un. Allah ya ce ba abin da ya kama da shi. Komai kika sani kika ɗaga naki, to ba irin na Allah ba ne, ba ɗaya ba ne ba. Wa huwa sami'ul basir, shi mai ji ne kuma mai gani. Saboda ka ba ɗaya suke ba. To amma manzan Allah da wancan sahabi ya ce masha Allah wa shita, in Allah ya so ka so, sai yana jin tsoron kai ya ɗauki mashi'ar Allah ya bashi. Sai manzan Allah ya ce ataj'alani lillahi niddan wa huwa khalaqaka bal qul ma sha Allahu wahda. Yanzu aka sanya ni kishiya ga Allah bayan Allah shi ya halice ka, ni ban halice ka ba. Ka ce in Allah ya so shi kadai. Sai manzan Allah ya tura wancan mashi'ar domin kar a ɗauko wani ba'ali na mashi'ar Allah a sanya masa. Wannan fa ita ta sa aka ruɗe. Kaga har malamin da yake tutiya da malamin sunna ne bai fahimci wannan ba. To kuma ba wani abu ba ne, na san shirka ne.
Ita tauhidi ko yaya kullum in dai zaki daga kafa ko na saka, to shirka sai ta samu hanyar shigoki. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Kun ga aqida ce ta me? Ta mushrikan Larabawa. Gashi sun ce na Allah, to shikenan, ba na gumaka bane. Na gumaka ba, shikenan. In ya je zuwa ga na Allah sai an kwato. Allah ya ce fa ma kana li shuraka'ihim fala yusalli ila Allah wa ma kana lillahi fa huwa yusalli ila shuraka'ihim. Allah ya ce sa'a ma ya hukumuna, abinda suke ruwaitawa yayi muni. Wannan misalin da suka yi, Allah ya ce yayi muni, don wani wurin ya ce lillabina la yu'minuna bil akhirati mathalis saw.
للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء.
Walillahi mathalul a'la.
ولله المثل الأعلى.
Allah ya ce lillabina la yu'minuna bil akhirati mathalis saw. Allah ya ce wa'inda ba su yi imani da lahira ba, wallahi su ne suke mummunan misali ga Allah, su ne haƙƙin Allah bai dame su ba. Allah ya ce walillahi al-mathalul a'la, shi kuma Allah shine wanda yake maɗaukaki. Duk wani misali da zaki zo ki yi, wallahi Allah shine maɗaukaki. Allah ya fi ƙarfin misali, jama'a. Shi yasa Allah ya ce sa'a ma hukumuna, abinda suke hukuntawa yayi muni, domin rabo ne wanda shi Allah shine mai raba aka kwasa, wai kuma kai ne ka raba, wai Allah ya mai ya kwasa. Kaga wannan kuwa ko shakka babu abinda suka ruwaita yayi muni. Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Allah ya ce wa kadhalika zuyyina likathirin minal mushrikina qatala auladihim. Allah ya ce kaman haka ne, kaman haka ne aka ruwaita ma mafiya yawa cikin mushrikai qatala auladihim, kashe 'ya'yansu maza da mata. Ila mun gane wannan da kyau. Suwa suka ruwaita musu? Shuraka'uhum. Allah ya ce abokan tarayyansu, gumakansu, allolinsu, su suka ruwaita musu su kashe 'ya'yansu maza da mata. Shi yasa ya zo da lafazin aulad. In aka ce aulad, yana ɗaukan maza, yana ɗaukan mai mata. Amma da ya ce ibn, to yana ɗaukan ɗa namiji. Kila mun gane wannan da kyau. Ibna, ibnatu, sai ya ce mai ya mace. Amma aulad, walad ɗa namiji, aulad ya'ya maza da mai da mata. To su a jahiliya suna kashe ‘ya'ya mazan, suna kashe ‘ya'ya mata. Me yasa suke kashe ‘ya mace? Dalilin da yasa suke kashe ‘ya mace shine suna ganin cewa ita gaba ɗaya ba wata garkuwa bane ba. Ita ba za a iya kawo hari ta tare ba. Kuma wallahi haka ne. Yanzu da kadangare zai shigo wajen nan, za ka yi mamaki. Haka ne ko haka ne ba? Ina? Da zai zo wajen nan za ka yi mamaki, ita ba ta iya tare mai hari. Da haka da wannan yasa sai suka gabata da amfani. Da an haifa kawai sai su kashe. Ila mun gane. Abu na biyu da yasa suke kashe 'ya'ya mata, tsoron talauci. Saboda ita da zaran an haife ta ce kuɗi ne. Eh, ce kuɗi ne. Ita duk motsi sakan minti cefananta ya fi na ɗa namiji. Ya fi na ɗa namiji. Kuma ko a ina take, ita jakaya ne. Saboda yanzu ko ɗinki aka zo yi, in aka ce kina da yarinya budurwa, kina da yaro matashi, sallah ya zo, wallahi abinda budurwan za ta ci sai ya yi ninkin nawa? Sai ya yi ninkin nashi. Bayan duk ta sa sutura sai an ɗora hijabi, shi kaga ba hijabi. Sai ta ɗora ɗan kunni, shi ba. Sai ta sa sarƙa, shi ba. Sai ta sa gazal, shi ba. Sai ta sa hoda, shi ba.
Sai ta sa lalli kuma ɗan Sudan. Kila mun gane wannan da kyau. To wannan in kika tara kuɗin sai kiga ba ƙaramin magana ba ne ba. Shi yasa ba sa son ta. Da sun haifa sai su kashe ta. Abu na uku da yasa suke kashe 'ya'ya mata shine ita ɗin haja ce. Domin aka kawo bara aka yi yaƙi, to ba wa'inda ake kwashe su a matsayin ganima sai wa? Sai matan. Shi yasa ba su kashe su. Wannan dalilin da yasa suke kashe matan kenan. Maza me yasa suke kashe su? Shi kuma mutum ne zai kalli kansa, sai kalli yana da 'ya'yan sun masa yawa, kamar yanzu yadda rayuwa ya yi tsada. Ai irin wannan tsadar rayuwar ya sa wasu duk yanzu suna ƙoƙarin dakatar da haihuwa, wasu ma sun dakatar. Sai ga to yanzu yana da yara 10, ji yadda yake shan wahalar rayuwa. Yanzu nan da shekara 20 ko 30 ai wahalar rayuwan ta kai ta komo. Sai ya ga bari ya kashe su. Dalili kenan na farko da yasa suke kashe 'ya'ya maza. 'Ya'ya maza. Dalili na biyu da suke kashe 'ya'ya maza shine suna bakance a jahiliya. Sai mutum ya ce, Allah in kai mun kaza to zan kashe ɗana na kaza. Kun ga Abdul Muttalib, kakan manzan Allah, ya yi irin wannan bakancan. Ya ce, Allah in ka bani 'ya'ya 10 duk ka rayar mun da su, to na goman ne kuma na yi bakancan zan kashe shi, zai zubar da jininsa. Haka suke a jahiliya. Ɗa na goman sai ya zama Abdullahi ne mahaifin manzan Allah. Sai kuma aka jarrabe shi da sansa. In Allah ya so abu sai dai a ga abu. Shi sa ki yadda da Allah ki sallama. In kika yadda da Allah, wallahi duk yadda aka kai a gabayanki sai Allah ya kawo wani sanadi, sai kin daga. Yayi bakance, gashi an bashi 10, na goman da ya zo sai aka jarrabe shi da san shi, saboda wata hikima da wata kaddara da Allah yake so ya kaddara na za a samu manzan Allah. Sai ya zo fansansa raƙuma 10, sai a ije Abdullahi, sai a ɗibo ga raƙuma 10. Idan ya zo ya zuba sai ta ƙi faɗa akan Abdullahi. Raƙuma 20 ya ƙi faɗawa. In ya faɗa to shi kenan. Yanzu Abdullahi ya me ya sha. Raƙuma 30 sai da ya jefa raƙuma 100. Yana jefa raƙuma 100 sai ya zauna daram. Sai ya zama an fanshi Abdullahi mahaifin manzan Allah da raƙuma 100. Shine wannan maganin bakancan. Lalle manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja ne. To kaga suna yin wannan a jahiliya. Shi yasa ga da Qur'ani yazo sai ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق.
Nahnu narzuquhum wa iyyakum.
نرزقهم وإياكم.
Allah ya ce wala taqtulu auladakum, ko Allah ya ce khashyata imlaq, kar ku kashe 'ya'yanku maza da mata don jin tsoron talauci. Sai Allah ya ce nahnu me narzuquhum, mu ne za mu azurta su, wa iyyakum, da ku din ma. Ila mun gane wannan da kyau. Sai Allah ya ce kar a kashe su. To kun ga wannan me yake nuna mana shine wawancin su. Kuma irin wannan wawancin wallahi ta zo yau. Shi yasa ke ya mace ba wanda Allah ya magata irin ki. In sai a zo ana yancin mata, yancin mata, wani yanci bayan gashi Allah ya miki yanci. Wallahi na ji mace tana kururuwa akan yancin mata, abinda nake ije ta wallahi jahila ce, ta jahilci Allah, ta jahilci manzan Allah, ta jahilci addinin musulunci. Ni ban ga wanda musulunci ya magata irin ku ba. Kun ga haihuwa aji huɗu ne, ba na biyar. Aji na farko shine wanda zai haihu sai ya haifi 'ya'ya mata.
Aji na biyu ya haifi maza ba mata. Aji na uku a haɗa mishi mazan dawa. Aji na huɗu ya rayu bai haihu ba. Ina na biyar? Kuma ko a nan haka ne. Yanzu sai kin samu mai 'ya'ya mata zalla, sai kin samu mai maza mai, sai kin samu wanda an haɗa mazan dawa, sai kin samu wanda bata taɓa mene ba, ba na biyar. To a cikin azuzuwan nan guda huɗu, ajin farko da Allah ya fara ambata ajin mata ne. Lillahi mulku samawati wal ard.
لله ملك السماوات والأرض.
Sai ya ce
يخلق ما يشاء.
Na'am.
يهب لمن يشاء إناثا ويجعل ويهب لمن يشاء الذكور.
ويهب لمن يشاء الذكور. Aw zawjuhum dhukrana.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Sai ya ce
ويجعل من يشاء عقيما.
Sai ya ce
إنه على كل شيء قدير.
Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da kasai na waye? Na Allah ne. Sai Allah ya ce ya khaliqu ma yasha, yana halitta abin da ya so. Sai ya ce ya habu liman yasha'u inathan, yana ba wanda ya so ya'ya mata. Sai aka fara da mata. Me yasa? Saboda duk wanda ya haifi ya'ya mata to ya haifi, ya fara da albarka. Yawan haihuwan ya'ya mata albarka ne, domin su karuwa suke yi. Ila mun gane wannan da kyau. Sai Allah ya fara da macen wanda ba sa so, sai Allah ya ce to ni shi na fi so. Wanda suka kyarata, Allah ya ce nan albarka yake. Sai aka fara da ajinku, ba ku yi kabbara ba, kuna zare mun ido nan. Ya habu liman yasha'u me inatha wa ya habu liman yasha'u dhukur, yana ba wanda ya so 'ya'ya maza. Sai can aka zo da nikira, nan aka zo da ma'arifa. Dan ban wannan bayanin ba kuma shikenan, da kin koma gida kuma sai a fara kada ma mai gida, to ai daɗin abin da ya mu Allah ya fara da mu. Eh to da ya fara da ke bai rushe darajar namijin ba. Ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur, shi kuma sai zo da ma'arifa. Wa nuna miki darajar da har yanzu mana an fara a nan a gaya maki, a gaya musu kuna da albarka, kuna da daraja a wajen Allah. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, sai ce me aw zawwijuhum dhukurana wa inatha, wani kuma a hada mishi maza da mata. Wa yaj'al man yasha'u aqima, sannan kuma Allah subhanahu wataala yana sa wanda ya so ta zama bakarariya, ba za ta haihu ba. Innahu alimun qadir, shine masani, da bai baki ba ya sani, ya san hikiman da yasa ya hana ki. Qadir shine mai kaddara ki, yadda da kaddara maki samu ba. To kaga wannan daraja ne. To kaga wanda ta zo tana yancin mata, yancin mata, ta jahilci Qur'ani. A cikin Qur'anin sai a ce ga suratul Nisa'i, wallahi duk haddan ka ba suratul Rijalu. In duk alarammomin bayan nan za su haɗu, wallahi ba na Rijalu. Wannan ba baiwa ba ne? Wannan ba kyauta ba ne? Kuma ki dinga bi ki gani a suratul Nisa'in zaki sha za a yi ta maganan haƙoƙanku ne. Wallahi Allah subhanahu wataala ya kaddara a raɗa mata Nisa'i saboda ta kwato haƙoƙa na masu rauni. To ku din ai masu rauni ne. Sannan sai a ce ga suratul Maryam. Haka ne ko ba haka ne ba? Ai ina jin Maryam namiji ne ko? Wace ce? Wallahi tallahi ban jin yanzu inda zan ce daga nan zuwa rana ita yau a zo min da wani namiji sunan shi dan uwanki kuma sunan shi Maryam, zan ba da 10,000, ba za ta ciwo ba. In kuma kika zo da shi sunan shi Maryam, sai in ce Kirista ne, kahuri ne, amma ba dai musulmi ba. To kaga wannan baiwa ne. Da aka zo wajen aiki sai Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min.
من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة.
Na'am.
ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw untha, wanda ya aikata aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace. Allah ya ce wa huwa mu'min, sharadi yana da imani. A wurin neman lahira sai Allah ya daidaita ki da namiji. Falanuhu yannahu hayatan tayyiba, Allah ya ce za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. Sai ba a ce a nan yayi me ya fi ki ba. Da aka zo duniya sai aka dora shi akan ki, walil rijali alaihinna daraja. Ar-rijali qawwamuna me ala nisa. Amma da aka zo neman lahira sai Allah subhanahu wataala sai ya ce da ke da shi din duk wanda ya fi aiki shi ke kan gaba. Shine ma'anar innal muslimina wal muslimati. Sai Allah ya ce ajin ɗaya ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata biyu, ya kyautata tarbiyyansu, ya aurar da su ga mutumin kirki, wannan tarbiyyar da aurar da su da ya yi ga mutumin kirki za su zama mishi sutura, ba shi ba wutan jahannama. Annabi bai hadisi akan maza ba. Wallahi ki sake ɗan mara wurin tsare yake mace. Wallahi a dalilin yanki ki tsare ta ta samu tarbiyya, ki aurar da ita ga mutumin kirki, wallahi ba ki ba wuta. Amma yanzu ku kalla, duk waɗannan da shi ake fitsarar da ku, kuke ma mazaje rashin mutunci da rashin kunya. Wata tana ganin kansu ɗaya. Da yawa abin da ka sani na cin ainihin na jin daɗin aure yanzu ba samun shi ake yi ba. Kuma abin baƙin ciki kun kasa kallon wannan baiwan. Duk ga na yanzu an cuce ku, kun fito kuna ta nema. Ke ma za ki iya nema, ai da ni da shi duk ɗaya ne. Ke ƙarya ne. Walaysa zakaru.
وليس الذكر كالأنثى.
Allah ya ce walaysa zakaru kal untha, da namiji da mace ba ɗaya ba ne. Su karnukan farauta kashe matan suka yi. Kuma ki tsaya ki gani, duk macen da bata taso gidan addini ba sai kin ganta wallahi billahi lazi watsatsiya ne. Gidan da babu addini shine zaki ga ko anan sai ki ga yarinyar ta zama yar gargajiya. A dora mata hura, a dora mata shinkafa, a dora mata tuwo, dora mata lemu, a dora mata ayaba. Yanda kika ga haka su waɗanda suke da wannan mummunan tunanin na 'yancin mata, ku je ƙasashen su ku gani, su ma matan a wulakance suke. So nawa kika siyo makilin, wa kika ga dariyanta? Ba kuma ansa ba. Magi wane kika ga murmushinta? Bulawus wane kika ga kanta? Tayan moto ma mace ne. Haka ne ko ba haka ne ba? Shi kuma addinin musulunci sai ya tsare ki, ya ce wa ƙarna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Allah ya ce wa ƙarna fi buyutikunna, ku tabbata a cikin gidajenku. Su kuma wannan suka ce ku fito ku yaƙe har gidan mai sai ya ga mace. Banki wace ce? Mace. An wulaƙanta ku ba ku sani ba. Ki nema da kanki. Kila mun gane. Amma addinin musulunci ce tabbata a cikin gidajen ku. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kar ku yi fita fita irin na jahilan farko. Addinin musulunci ya ce zauna a baki abinci, wa alal mauludi lahu rizquhunna.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Addinin musulunci ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna. Ga waye al maulud? Shine uba. Rizqihunna ya ce abincin dan da uwan yana wajen shi. Wa kiswatuhunna, da sutura, bil ma'ruf, da kyautatawa. Su kuma wannan suka ce ki fito ki nema. Ku je ku gani. Sun watsar da su. In ka zo hata albashi a ƙasan Turai, wallahi billahi lazi ba su fifita na matan ba. Na mazan ya fi na matan. Kuma ita za ta ciyar da kanta, tsara kanta. Duk wannan abin da kuka ɗauko yanzu wallahi ba tsarin addini ba ne.
Kina ganin ke 'yar kasuwa ne, ki taɗi da wanda kika so, ki shiga inda kika ga dama, wai kin je nema. To ku jira a ci gaba da tafiya. Kuma wallahi tafiya ta fara kaiwa inda za a so, tunda yanzu mace-macen auren nan da ake yi, saboda ke baki da garkuwa irin auren, shi zai tsare ki. To yanzu mace-macen auren mu anan da sauƙi, ki je jihar Kano sai ki ji zawarawa 10,000, 20,000. Ba haka ake auren da su ba? Ko ba kwa ji a rediyo ne? Mu anan muna da sauƙi. Kun ga muhadarat na auren nan da muka muna yawan yi, in muna tafsiri mu saki shoulder, mu ɗauko magana, ku ta zare mana ido, mai surutu na surutu, mu ci gaba da yi. Wallahi shi ke da amfani. Mun hango inda za a ne wallahi. Ko baki ce Allah saka ba, sai na yi gobe. Ko ga wani Allah saka da alheri, wai tana son ne in ji daɗi in ɗan bari in ci gaba da karatu. An ki a ci gaba, gobe ma sai an me. Mun gano inda za a ne. Saboda a can sun saki matan, su suke nema. In ta je ta karɓi albashi, dole ita za ta kama ɗakin da za ta zauna, dole ta nemo wani namiji, saboda wurin akwai 'yan ta'adda. In ta tashi za ta tafi ofis, akwai 'yan ta'adda, sai su faɗo mata su yi mata ta'addanci. Dole za ta ɗauko namiji ya rinka kwana da ita kyauta. Ita za ta biya kuɗin ɗaki, ita za ta biya kuɗin NEPA, komai da kika sani shi za ta biya. Ba dun komai ba, shine tana son ya bata kariya. Su kuma can suna bata ɗan 50,000, 100,000. Ana nan ana nan, da zaran ta tsufa sai su ce to ba ita suke so ba, sai su ɗauko yarinya kuma a daina bata 100,000. Shi kuma wannan namijin da yake bata kariya sai ya gudu. Me yasa? Saboda yana bata kariya ne, ɗan abin da take ɗan samowa yana me, yana amfanuwa da shi, sai ya koma wurin yarinya mai sabon jini. Kuma ku kalla, shi aka fara, shi aka fara. An bar muku gidaje, kun yadda. Wallahi duk gatan da ke tunanin yanzu kina da shi, wallahi gatan addini shine gata. Wa man ya'tasim billahi.
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wa man ya'tasim billahi, duk wanda ya bi tsarin Allah, ya yi riko da tsarin Allah, faqad hudiya ila siratal mustaqim, ya shirya ta hakika, ya shiri zuwa ga hanya madaidaiciya. Kila mun gano wannan da kyau. Allah ya ce wa laysa zakaru kal untha. Har yanzu ku san wannan, namiji yana saman mace, baki sake zamo shi ba. Wani mai magana yake cewa ma kana rajul an yakuna imra'a la yakuna imra'a, wa ma kana almar'a an takuna rajul, yace la takuna rajul wa la takuna imra'a. Din da mace ta so ta zama namiji, ba za ta zama namiji ba. Ina mun gano wannan da kyau. Duk yadda kika kai baki isa ba, ai Allah ya bambanta. In ko kin ce kina so, abu ne mai sauƙi, je ki asibitin shiga, ki shiga tiyata, ki ce kina son su aske miki ƙirjin ki duka. Kila mun gane, a samo gemu a dasa miki. Shi ma in yana son ya zama ke, to ya tafi a aske mishi gemu, a asko ƙirji a dora mashi, zai ganu? Wallahi da kin fito, har ƴan uwanki mace sai ta guje ki. To ba kwa gani ma a rayuwa wa'inda ba su cika, Allah bai ni'imta su da wasu abubuwa ba, sai sun yi ciko. A cuci maza duk yaya, ba don ta fito macen ba ne? Ba ha ƙirjin suna sa a cuci tsiya ba? Duk suna sawa. Ashe ƙarya ne. Kuma ki je ki dawo gida, kin shigo cikin gida, mai gidan yana zuwa sai ya ji ki da gemu, wallahi sai ya gudu. Haka ne ko ba haka ne ba? Ke ma da za ki gan shi irin ki, sai kin mene? Sai kin gudu. Akwai hikima, haka Allah ya tsara. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjaini.
كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjaini, dukkan abu da ka sani mun halitta miji da mata ne. La'allakum me tazakkaruna, ko kwa wasu. Ina mun gane wannan da kyau. Saboda haka mu fahimci wannan jama'a. ‘Ya'ya da Allah yake bamu, da namiji da mace duka, mu tsaya mu tarbiyyance su. Wallahi duka tarbiyya suke buƙata.
La tadaruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a, ba ku sani ba wanne ne yafi amfani. Amma kowanne tsaya, in kika tsaya da gaske sai Allah ya taimake ki. Tsaya karantar da shi, horar da shi ya zamo ya iya sana'a. Ita kuma nuna mata girman Allah, nuna mata girman manzan Allah, nuna mata wani wata rana gidan wani zaki kaita, ba ta horo. Horar da ita ta zauna ta tsaya ta karatu. Sai kiga kina kwance a cikin kabari kina samun fansho daga gratuity. Amma wallahi kuka bi na karnukan farautar Yahudawa, wallahi lalata ku za su. Kina mun gano wannan da kyau. Yanzu da kin zamo tsayuwa yake ta sa hijabi ta sa niqabi a cikin gidan za a fitine ki. Wallahi jiya muna zaune wani mutum, muna zaune da Malam Mustapha, wannan abun ya bani mamaki. Ya zo ya samu wani da muke tare da shi ya kira shi suka keɓe, ya ce shi ya zo ne ba shawara. Ya ce yaron shi ne tsakani da Allah. Duk a cikin gida yara za a gansu cikin walwala, su kunna TV su kama wannan tasha. Ya ce amma shi ba yi da aiki sai karatun Ƙur'ani. Ya ce shi ne ran shi yake ɓaci. A ba shi shawara. Wallahi ban san sanda na ce ka kawo yaron gidana. Ku kalli wannan bala'i. Yanzu wa'incin sun fi burge shi. Wa'incin sun fi me? Sun fi burge shi. To wannan yana da matuƙar muhimmanci mu ringa ganewa. Rayuwan haka take, ta juye. Yanzu in ka tsare yaranka su sa hijabi su sa niqabi ba sa fita. Yanzu ana ganin ka takurarre ne, ana ganin ka fitinanne ne. Ya ake so shine duk biki ta rataye jaka kamar wanzami, ta sa gyale, ta je ta shiga cikin maza tana jujjuyawa. Yawwa, to kaji wayayya ta kai. Kuma wallahi ƙarya ne jama'a. Allah ya tsare mana imanin mu. Allah ya ce wa kadhalika zuyina ko likathirin minal mushrikina qatala auladi shuraka'uhum. Allah ya ce liyarduhum, domin su halakar da su. Wal yalbisu alaihim dinahum. Allah ya ce domin su rikita musu addinin su. Shi yasa suka ƙawata musu kashe me? Kashe 'ya'ya maza da mata, domin su rikita musu rayuwa. Domin shi haihuwan nan da kika gan shi yana da amfani yayi. Me ya amfanin shi? Zaki tsufa. In kika tsufa wa zai agaza miki? Ƴaƴanki. Zaki mutuwa za su yi miki addu'a? Ƴaƴanki. Ai Allah ya ce wa man nu'ammirhu
ومن نؤمره ننكسه في الخلق.
Na'am.
أفلا يعقلون.
Allah ya ce wa man nu'ammirhu, duk wanda muka raye da shi, nunakkisu fil khalqi. Allah ya ce za mu akasa rayuwarsa, ƙarfin da yake da shi zai zama ba shi, su za su taimake shi? Yaya. Kina mun gane, in ya kwanta ya mutu, su za su yi masa addu'a? Shi yasa Allah ya ce to domin su rikita musu tsarin rayuwa, su rikita musu addini. Kina mun gane, domin duk wanda ya kashe 'ya'yansa zai samu matsala nan gaba. Allah ya ce walau sha Allahu, sun da Allah ya so, ma fa'aluhu, ko da ba su aikata haka ba. Wannan mashi'a qadariya. Allah ya ce fazaruhum, karabu da su, wa ma yaftaruna, da abin da suke kirkirawa. Allah ya tsare mana imanin. Sai kuma ya ce
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطمعها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكر اسم الله وأنعام لا يذكر اسم الله عليها افتراء عليه. سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Allah ya ce wa qalu, ya ce sun ce dai cikin wawancinsu da sakarcinsu, hadhihi al'an'am, wannan dabbobi, wa harthun, da wannan amfanin gona, hijirun, suka ce haramun, wannan haramun ne, la yad'amuha illa man nasha'u, ba wanda zai ci wayannan dabbobin illa man nasha'u, sai abin da muka so. Ila mun gano wannan da kyau. Bi za'amihim, Allah ya ce da ruwaitawansu. Wa na'amu, wasu dabbobin kuma sai suka ce hurimatu zuhuriha, haramun ne a hausu. Wa na'amun, wasu dabbobin kuma la yazkuruna ismallahi alaiha, su kuma an zo yanka su ba za a ambaci sunan Allah ba. Allah ya ce ibtira'an alaihi, domin ƙirƙira ƙarya ga Allah. Sai suka kasa dabbobin gida uku. Kashi na farko su ba za a ci ba sai abin da suka so.
Ila mun gane wannan da kyau. Kuma wannan jahiliyan ai ta zo mana. A baya can ba kowane nama mata suke ci ba. Haka ne ko ba haka ne ba? A suna ma sai ga duk an rarraba. Wuyan rago nawa ne na wanzami? Huhu na mai yanka. Kai da kafa, ta ji barauniya sosai. Kai da kafa nawa ne? Anguwan zoma. Tattake na 'yan suna. Kwankwaso, ka ji barauniya na hakika, ita ta kwashe nama. Kafan gaba nawa ne? Kafan gaba na uban miji. Kafan dama, kafan hagu ba nawa ne? Nawa ne? Na 'yan uwan uba. Ta duk a wannan rabon da aka yi, malai sa wallahi ba naka, ba naka. Duk a wannan rabon da aka yi ba na mai gidan shi, shi da ya so ragon. Kaga kismatin diza ko ba ka ba? Rabon zalunci ne. To a jahiliya suna da wannan. Shi yasa ku kalla sai Allah ya ce hadhihi an'amun ko wa harthun hijrun la yad'amuha illa man nasha'u, ba mai ci sai abin da muka so. Sannan wa an'amun hurimat zuhuriha, ita kuma wata dabba haramun ne a hau bayanta. Ita za a iya yanka a ci amma ba za a hau ba. Kaga duk wannan su suka ruwaita abin su. Wata dabban ita kuma an zo yanka ta ba za a ambaci sunan Allah ba. Ita ba za a kashe ne kawai. Ilimin gani. Allah ya ce iftira'an alaihi, domin kirkira ƙarya ga Allah. Allah ya ce sayajzihim ko sayajzihim. Allah ya ce za mu sakanka musu wannan ƙarya, wannan kirkirawa, bima kanu yaftaruna, game da abin da suka kasance suna yi na kirkira ƙarya su jingina ma Allah. Ku fahimci wannan da kyau jama'a. Kun ga wannan in ka tsaya ka kalla, ashe idan mutum ya bar Allah a duniya ma Allah ke mai punishment. Yanzu wannan fa dabbobin ni'ima ne fa, amma ji da suka bar Allah sai Ubangiji subhanahu wataala ya azabtar da su. Ga nama ba za su ci ba, ga wani naman sai dai a hau ba za a yi mai ba za a ci ba, ga wani za a yanka ba za a ambaci mene ba, sunan Allah ba. Ita ko sata zo sai ta ce huwa allazi khalaqal azwaja kullaha wa ja'ala lakum
هو الذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون
من الفلك wal an'ami ma tarkabun litastawu ala zuhur
لتستووا على ظهورهم وليذكروا
Wal tazkuru ni'mata rabbikum alayhi ni'mata rabbikum alayhi wa taqulu subhana
وتذكروا وتذكروا نعمة ربكم.
Allah ya ce huwa ya ce wa huwa allazi khalaqal azwaja kullaha. Allah shine ya halitta nau'in nau'in dabbobi gaba ɗaya, ko nau'in nau'in halitta gaba ɗaya, namiji sai a samu mai mace. Waja'ala lakum minal fulki, Allah ya ce muka sanya muku minal fulki daga jiragen ruwa, wal an'ami da dabbobi, ma tarkabuna, abinda kuke hawa. Litasawu ala zuhuri, Allah ya ce domin ku daidaita a bayan. Thumma tadhkuru ni'mata rabbikum, sannan ku tuna ni'iman Allah in kuka hau. Yanzu Allah gabata malam da Allah ne kalla, in sarki ya hayo doki din girman Allah ya yake ji? To wannan ba a dabbobin jiya kenan. To yanzu samu moto mai sanyi mai AC, in kana ciki ya kake ji? Thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alai. Allah ya ce ku tuna ni'iman Allah in kuka daidaito akai. Wa taqulu subhanallazi sakhkhara lana hada. Godiya ta tabbata ga tsarki ya tabbata ga Allah da ya hore mana wannan. Wa ma kunna lahu muqrinina, mu yawa inna ila rabbina lamunqalabun. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa Allah ya faɗa. Allah ya ce sai jizihim bima kanu yaftaruna, za mu sakan ka musu sakamakon abin da suke aikatawa. Abin da muka kanta da Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.